Ka zama babban kare abin sa rani, wai ko da mai kare gagata. Langa duka da guru koke mai kashe maudu.
A jihar Kanon Dabo akwai wani katafaren kamfanin sai da motoci na gani na faɗa mai suna Cat Forest Global Synergy. Motoci ne iya ganinka masu kyau da kuma nagarta, kamar kamfanin Honda, Toyota, Mercedes, Range Rover da dai sauran manyan motoci. A kullum muna haba-haba da kwastomominmu. Adireshinmu muna nan a Runabout ɗin Baban Gwari kan titin Natal Training Center a Kanon Dabo, Nigeria. Domin kasuwanci sai ku kira wannan lambobi da ke kan akwatunan kallon. Cat Forest Global Synergy, wajen sai da motoci na zamani masu kyau da nagarta. Sai kun zo.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo, wani lokaci mukan yi bibiya akan abin da ya shafi tarihi, ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kuka sani, shekaran jiya da jiya mun tattauna da Shamsu Shehu Kajiji, wanda yaro ne ga shahararren ɗan damben nan wato Hassan Niga, wanda shi ma ya ɗan taɓa dambe ya bari. To, dalilin wannan hirarraki mun samu ƙorafe-ƙorafe, mun samu kuma tambayoyi waɗanda insha Allahu ga mu mun sake gayyato shi domin ba mu sani ba zai ɗauki misali zai canza daga ra'ayi ne ko kuma yana nan kan ra'ayin shi. Shamsu Shehu Kajiji, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bari mu fara da maganar da ka fara kanta.
Na'am.
Wadda ka ce Shago da Bahagon Dutsen Mari kusan da taimakon makaɗa sun kai tasiri. Akwai wani bawan Allah wanda ya turo da tashi comment da tambaya. Yake cewa to idan Shamsu ya manci a tuna mai.
Na'am.
Kafin Shago ya haɗu da Ɗan Anace ya yi kashe-kashe, cilas ma ta sa Ɗan Anace ya yi ma Shago waƙa. Saboda haka ka sani cewa ko da Ɗan Anace ya haɗu da Shago ko da ya haɗu da shi a tabibi ne, babu wani taimako da ya mai.
To gaskiya akan magana da ne har yanzu yana nan akan ta, ba canzawa ne ba.
Na'am.
Shi wanda ke magana cewa wai kafin Shago ya haɗu da Ɗan Anace, ai Shago ya yi kisa da yawa, ban yi gaddama ba, tabbas na yarda. Amma ya gaya min da wani ɗan dambe da wani ɗan dambe ne ya bi.
Shagon.
Eh, sannan shi in ba dalilin Ɗan Anace ba shi bai san Shago ma. Duk wanda da ke nan ya gaya min in ba dalilin Ɗan Anace babu wanda ya san Shago in ba dalilin Ɗan Anace ba.
Ah, wai kana nufin da Shago ɗan damben ƙauye ne ko kuma ɗan damben gida ne wanda ba a sani ba, jarumta ce ta sa Ɗan Anace mai waƙa sannan duniya ta san shi?
Sosai.
Komi haka muke.
Can farko ɗin kamar yadda shi Ɗan Anace ya mai bayani, jarumi na lalle Shago. Saboda an zo da ba zan ce ƙarya ne ba, tarihi an ce ya bage mutum kaza ma tun kafin ya haɗu da Ɗan Anace. Amma tambaya shine, shin kafin ya haɗu da Ɗan Anace akwai wanda ya san waye Shago? Shagon Fara. Sannan kuma waɗanda ke waɗannan maganganun, zan iya jefa ƙalubale ga duk wanda ke wannan. Ya gaya min ɗan dambe guda wanda Shago ya buge wanda ba cikin waƙa Ɗan Anace ya ji shi ba. Ya gaya min shi wanda ke magana. Babu.
To ka san fa an yi hirarraki da ni da dama na kawo wasu waɗanda ba a faɗi cikin waƙar Shago ba. In wani ya ɗauka guda ya faɗa mawa.
A, to wannan gare ka ji. Ba gani yayi ba.
Gaskiya ne.
Gare ka ji.
Ta.
Kuma ko kai yanzu in ni ji gare ka ai ban cewa ƙarya ne, amma dai shi wanda ya magana insha Allahu gare ka ya ji ko wani makamancin ka.
Kuma bai kila ma bai iya bambantawa wannan wanda aka kashe Kafin su haɗu da Ɗan Anace ma ne kila ko bayan Ɗan Anace yana da waya ya tantance.
Zai waya can tantance cewa ga lokacin da aka sa, tunda dai misali dattawa waɗanda su ke ba mu tarihi game da ma Shago completely. Duk wani wanda zaka zo da shi nan in ya shekara 100 zai baka tarihin Shago. To lalle lalle zai baka tarihin Shago ne tare da Anace.
Wannan gaskiya ne.
Amma in dai akwai wani ko tsoho ne in ya yi shekara 100 da zai baka tarihin Shago, wani abu game da Shago na tabbaci kafin wanda ba tare da Anace ba ya zo, babu shi.
Babu shi.
Babu.
To dan tsokaci da zan ƙara yi shi kan wannan magana, Malam Shamsu, shine a kusan in ce duk wanda ya ce misali Ɗan Anace bai taka rawa ga lamarin Shago ba, to ya haƙuri ya bibiyi hirarrakin da muka yi baya. Akwai hujjoji bancin waɗanda ka faɗi da dama waɗanda ke nuna haka. Misalin da ka faɗa damben shi da Alun Ɗan Geshi wanda aka yi fadar Sarkin Sudan na Wurno, cewa inda Ɗan Anace ke cewa ai ba shi Ɗan Geshe bugu ya kasai, amma Ali a doguwa ta kasai. Kaga doguwan nan ko kaga ba Shago ya kira ta ba.
To.
Ɗan Anace kira ta, in ji in ji Ɗan Anace da kuma shi a Sarkin Fawa Bunta na Marnuna ya tabbatar da ainihin wannan.
Ɗan Na'am. Alhamdulillah.
So kuma misali kamar inda yake ake cewa ba duk munahukin makaɗi ba
Da yanzu ga bale da na Na Nasarawa.
Nasarawa. To sata ansar da aka kawo, ai Ɗan Anace
Dan Anace aka kawo ma. Ba don haka ba.
Yawwa, shi ya karya.
abinda aka shirya mai Shago ranar. Da abinda bawan tarasa zai mai Shago bai fitowa maganin dare.
Eh, abinda an ka shirya.
Abinda an ka shirya kenan, munahikin makaɗin da ya zo ba Shago ya gaya ma ba. Dan Anace zo ya gaya ma. To kaga ashe ga ma dalilai nan ba su ma da iyaka kenan.
Eh, ka san kuma cikin wani baiti na waƙa ya ce mun kashe Jan Nasuru arnin banza. Ba wai ka kashe Jan Nasuru ba. Ya ce mun kashe Jan Nasuru arnin banza. Ce amma fa kafin nan an yi ba dare ba rana.
Ba rana.
To kaga kenan yana nuna ya dan sa hannu wurin kisa.
Mun kashe.
To sai kuma magana shi Bahagon Dutsen Mari da kace Buda shi ma yana taimaka mishi, Alhaji Budan Kaiwa da su Isu Jango Gaya. Bari mu duba damben da aka yi nan Sokoto da shi da Horo. So da yawa mutane sun shayin gaddama cewa wannan kisa ne ba kisa ba ne, wanda mu 'yan kallo abinda mun ka sani duk kisan da rafari ya bada kisa ne, duk kisan da an ka zagaya an zagaya, saboda haka an kashe Horo.
Sosai.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Amma me ya faru? Shi makaɗin Bahagon Dutsen Mari shi ya tashi ya zagaya ana cikin wannan rigima har Horo ya buge shi. Kaga kenan ya ba da tashi gagarumar Na kashin Horo da aka yi.
Gudunmuwa, thank you very much. Saboda ai Horo ya miƙe yana da duk wanda zai kalli dandan zai ga Horo ya miƙe yana magana cewa shi bai ma yarda ma da kisan ba, ba a buge shi ba. A dawo a ci gaba da dambe. Kafin ka ce ha, Jango har ya zagaya da Bahago.
Shi Iso Jango har ya je ya buge Iso Jango.
Ya buge Sosai.
Kwarai da gaske.
To kaga ashe a makiɗi in ba dan da makiɗin ba da dawa za a yi na cikin hili a fara takaddama. Amma makiɗi ya riga ya zagaya, me za a ce? An riga an ba da kisa, 'yan Jamus muke ga muna, amma har yanzu muna dubin kisa a matsayin kisa.
Kwarai da gaske.
Saboda an riga an zagaya da mutum, me ya rage?
Babu.
To.
Ta. Jama'a masu kallon mu har yanzu,
Sannan zan musu bayani. Shago da nace da na Dutsen Ma da misali ne na bada. Ba wai ina ne a'a wai ai su kaɗai ne ba.
Duk abin da sun kai.
Wayanda wai makaɗi zai tasirin ka zai iya zuwa da makaɗi.
Eh, aka
Wanda ya san dangantaka Jafaru Kura da Ma'azu, ya yi kaɗan ya ce martabar Jafaru Kura ita kaɗai ce ba tare da Ma'azu ba. Kowa ya sani.
Wannan gaskiya ne.
To wai Bahago da nace da shi Shago misali ne na bada, ba wai ina nan su kawai su biyu ɗin nan nake magana ba, kawai su ne kawai ba.
Bari in ƙara ma guda, kamar hirar da muka yi da Horo, yake cewa Buben Ɗan Gulbi ma ya sha zuwa da kai ne ya nemo mishi taimako ya buge mutum.
Thank you.
So saboda haka wannan ba rage martabar ɗan dambe ba ne, ni ga abin da nake gani kamar wani abu ne wanda yake nuna irin dangantaka mai kyau tsakanin ɗan dambe da shi da makiɗi.
To.
Ko kai ya hake kallon
Haka nake gani, saboda ni akwai wata hira ma da na taba ji, ba zan iya da Ɗan Gero ana magana, sai yake bayanin cewa shi duk cikin makaɗa bai sanya Mai Turare ba. Saboda an taɓa wani lokaci ya yi iya yadda zai yi ya samu dai ya dambe da Jafaru Kura, ƙwaron Jafaru ya yi. Wallahi rana ya hito hili ya zo ya gaida Mai Turare, Mai Turare ya ɗauki abu ya bashi. Wallahi rana ya samu sa'a bige Jafaru.
Ashe akwai yan damben da yawa makaɗa suna taimaka musu.
Makaɗa suna Kwarai da gaske.
Mamman, akwai tasirin Mamman da wallahi da Mai Turare ciki. Ranar da yake cewa an je da Garban Taka Lafiya wai asibiti, likita ya duba shi, an yi mi an yi mi. Ranar Mamman ina tunanin ma kamar aka bige.
Mamman ya yi wahala ga
Mamman ya yi wahala, kamar duro ne an kai ma ranar ina amma ya ce yawwa, ya ke ta bayanin wai cewa wai ma an ɗauke shi ma an je da shi wurin likita.
To amma kaga yayi waƙa ya ce Likitocin Hausa.
Kuma Likitan ma, bayanin ma da likitan ya yi daga ƙarshe wa. Bayanin da yake cewa Mamman ya kiyaye Mamman, shi Mamman shi ya ja mai wannan. To in ba din da daga baya ba ma da muka ji daga bakin su Ali Zuma da yadda magana take ta zahiri. Abin da muke ɗauka wannan abin ya faru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, saboda ma abin da ka faruwa shi, akwai wani dattijon mu da ke cewa ai gaba ɗaya mahiyawancin 'yan damben Gurma da Mai Turare kashe Mamman su da waƙa.
Sosai, wallahi sosai. Ni na taɓa jin waƙar Jango yana bayani yana cewa ma Jafar Kura ya buge Garba Taka Lafiya.
Ito ina Eh, na ji ta.
Ka ji ta? Bai yi bayani ba, amma ya ce ya buge shi. Kaga magana Lamarin mawaƙa ne.
Ito gaskiya ne, ba ƙwarai da gaske. Ta mu dawo kan maganan nan da ka yi ta biyu kan Bahagon Dutsen Mari, mahi yawancin waɗanda ya bige 'yan damben ƙauye ne, su ya hitara mai kisa da yawa. So akwai mutanen da suka ce ka nuna son rai saboda Bahagon Dutsen Marin nan fa ya buge-bugen manyan 'yan dambe. Ka ƙara fayyace shi, me kake nufi cewa Bahagon Dutsen Mari bai bugi sanannun manyan 'yan dambe ba ne, ko kuma a'a kana nuna cewa waɗanda ya buge da yawa 'yan ƙauye sun fi yawa?
Ni ba bayanin da nake ce, ai tun da bayani na zaka ji na ce mafi yawa. Ba cewa ne duk ɗan damben da Bahago ya bige babu sannan ɗan dambe ba, a mafi yawan waɗanda ya bige. Abin da nace kenan. Sannan ga bayanin da nake ba ina magana shi Bahagon Dutsen ma da shi ne ɗan damben gidan ba. Waɗanda yake bigewa ne 'yan damben gida.
Waɗanda ya tara ma kisa da yawa.
Kisa da yawa su ne 'yan damben gidan, ba wai shi ke ɗan damben gidan ba. Ka damis kenan, shi Bahago yana yawo, amma dai mafi yawan inda ya fi ga 'yan damben gida ne kawai. Shi ke bayanin nake. Ba wai ina wannan. Sannan ban cikin manyan ma kuma ban ce ga wanda Bahago bai iya dambe da shi ba. Ba bayanin da ke kenan ba. Babu ɗan damben da zan ce Bahago ba zai iya dambe da shi
To ka jefa ƙalubale cewa in akwai wanda Bahago ya taɓa wa kisa biyu cikin waɗanda ka lisaho a gaya ma. So wanda ya bincike, wato ka san ra'ayi na shi mai gabatar da shiri ba ko yaushe ake buƙatar ya sa ba, amma akwai gyare-gyare da zan maka da kuma waɗanda mutane sun ka aiko, kamar na Bacirawa Rodi, duk inda ɗan dambe ke kai, ka san ɗan damben nan ya kai ɗan dambe. So Bahagon Dutsen Mari, cikin ƙaramin lissahi da muka yi, akwai kisa huɗu kan shi. Saboda ya buge shi a damben festival nan Sokoto, ya buge shi a Mabushi, ya yi mai sahe da marici. Kaga huɗu kenan, baka cewa ba ƙaramin ɗan dambe bane.
Wannan dambe ne.
Irin su Shagon Ahmadi akwai kisa irin biyu kansu. Misali kuma in ka duba Audu Dan Zuru, duk inda ɗan damben Jamus ke kai Ya kai.
Ya kai.
Kisan da Bahago ya mai zai ɗara uku. Irin Ibrahim Mai Buje ya yi mai kisa ya kai bakwai.
Shagon Inuwa.
Abu Shagon Inuwa kisa uku ne kan shi. To kaga akwai irin waɗanga misalai da yawa waɗanda misali za a kawo a kan kaga duk irin su Bala Bahago na Zuru, kaga duk sanannun 'yan dambe ne mu gare mu, saboda mun san su a matsayin hatsabiban 'yan dambe manya ne waɗanda kuma ko ina an kaje ana taka. Abu Bahagon Nasarawa kisa biyu akwai kashi, akwai guda ya wuri, akwai guda Rijau. Ka fahimta? Shagon Yar Baka akwai uku kan shi, Jamilun Bangi akwai uku kan shi. So kaga hitattun 'yan damben Jamus ɗin nan misali, gaskiya ya bubbuge su da yawa. To mi za ka ce, ka karɓi wannan gyara ko kuma ya mi a magana ka yanzu?
Na karɓi wannan gyara saboda shi mutum wanda ke magana, mafi yawan lokuta abin da ka sani shine za ka zo kai bayani. Idan aka zo ma, sannan kuma idan aka zo ma da wani abu, ƙalubalen da na yi, wasu sabon bayan buza su ai ka ƙara ilimi ne ma.
Ƙarin ilimi ne.
Ni da ina da buƙata da wannan, amma akwai magana da ne wadda nake gyara fa. In wannan gyaran tabbas na karɓa, lalle ya buge su, amma ni still akwai magana da nake wadda su nake son a fahimta da ita kwara ɗaya.
Mece ce?
A kamar yau Jafaru, idan ana magana, idan kasa in na ce ma akwai manyan dambe, amma in na gaya ma ina magana ni, akwai hilin damben da zai tara 'yan dambe jarumai waɗanda suka kai 'yan dambe, ka je can ka yi zarra, ka nuna kanka, matsayinka na babba. Kamar Jafaru, zai iya kawo ma ya bige Bala Yaro, ya bige Alimma.
Jafaru ya bige Mamman Raba Gaddama. Ya bige Ɗan Tagaye.
Wannan gaskiya ne.
Ya bige Audu Ɗan Zuru.
Wannan gaskiya ne. Haka
Ya bige, ya bige, ya bige. Ga sunan birjik. Horo. Diyar ake ya bige Mai Kasa. Horo ya bige Jafaru.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba da magana.
Ya bige Mai Kasa. Horo. Ya bige Jafaru. So Ali Mai Mace. Shagon Jarmai. Ɗan Garba na Garkawa. Ka faɗo har zuwa wuraren, to bar ɗaya mu tsaya ma su Mai Caji ma misali.
Haka yake.
Akwai Mai Caji nan misali. To ni bayanin nake gaggara nan cewa akwai lokacin da zaka iya samun su a cikin fili ɗaya. Wanda lokacin kuma idan zaka ji, in dai kana son ka nuna jarumtakarka, yanzu wa'yan mi ne wa'anda za ka kirgo min wa'anda ke haka at the same time, ko makiyan Allah ka san da ka ya ka wuce ka ce wai Horo ya girma Bahagon Dutsen Mari. Amma lalle shi wanda yake ta kumfar baki, lalle ina kyautar zaton akwai 'yan damben da zan iya gaya mai wanda shi ba wai ya gani ba, ko hoto bai taba gani ba.
Nasu.
Eh, cewa gashi Bahago ya bige su.
A taƙaice dai wato kai ba bakon nan kallon
Ba bakon nan kallon dambe ne ba ne. Duk yadda shi mai kumfar baki zai bai gaya min, bai kawo min ko da wani hoto na banza na cewa gashi ja Horo wannan Bahago ya taka dambe da Bala Yaro, ko kuma ai gashi ya bige Alen Mara, a ai gashi nan ya bige Mai Kasa.
Eh, sun taɓa takawa da Alimura wato garin Fandogari, amma gaskiya ranar gudu ya yi da ƙafafuwan shi ya hita hili da
Ya bige Alin Mara?
Bai buge Eh, da gudu ya hita ma hili shi.
Bai bige ba. To ka gani bai bige ba.
Saboda ka san ana magana duk da zan tsaye da kai nan, akwai sabon maudu'i da nake so mu buɗe sabo tas.
Ta na.
Eh, sabo tas. Kafin in faɗi maudu'in, a masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku alkawari, ka san an ce in an sha ruwa a koma aiki. To cikin jerin shirye-shirye da muke so mu kawo muku na tarihin manyan 'yan dambe waɗanda suka yi tasiri, mun dai yi na Dogo Miko, kuma alhamdulillahi ya samu karɓuwa. Muna miƙa godiyarmu ta musamman ga waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo, wato na tarihin Dogo Miko, musamman Baban Gida Siniyo Kazaure. Haka yake, Hamisu Sharif ko? Baban Gida Siniyo Kazaure ya taka rawa sosai. To kuma yana da niyyar ɗaukar nauyi, za mu kawo tarihin Tiri na Daɗi da sauran wasu manya-manyan 'yan dambe da ke wannan yankin Jigawa.
Masha Allah.
To yanzu abin da ke gabanmu gagarumi waɗanda mutane ke magana, tarihin Ado Ɗan Kore. Ado Ɗan Kore shahararren ɗan dambe ne wanda duniya ta sani ta dalilin waƙa, wasu sun san shi dalilin waƙa, wasu sun kalle shi, amma akwai matasa linkin ba linkin masu tasowa yanzu waɗanda suke son su san tarihin Ado Ɗan Kore.
Sosai tabbas.
Ƙofar mu buɗe take, muna neman waɗanda za su ɗaukan nauyin kawo muku wannan shiri na tarihin Ado Ɗan Kore. Wato za mu yi tattaki daga nan Sokoto, za mu je Kano, za mu je wurare da dama da Ado Ɗan Kore ya buga dambe. Za mu tattauna da mutane da dama waɗanda suka kalli damben Ado Ɗan Kore don su gaya mana wane ne Ado Ɗan Kore. Su gaya mana kuma a cikin jerin manyan 'yan damben da aka yi na ɓangaren na duniya ina za su kawo shi, a ɓangaren Kudawa ina za su kawo shi. Sannan kuma a taƙaice bayan mun gama za mu ba mutane dama su ma su tofa albarkacin bakinsu. Haka zalika kuma muna ƙara kira ga masu kallon mu cewa duk wani wanda ya ga an yi hira da wani ya faɗi ra'ayi ne.
Na'am, na'am, na'am.
To ba laifi ba ne kai ka kira, akwai lambobin wayan mu, mu baka dama mu in za ka ɗaukar nauyin shirin ka da kanka ka ɗauka, za mu baka dama minti daga 20 har 40 har awa guda.
Sosai.
Ka yi sharhi akan abubuwan da muka tattauna, amma abin da ba mu yarda da shi ba shine kai baka taho ka kira an ka baka dama ba kuma ka riƙa suka da misali aibanta mutanen da sun kai ƙoƙari sun ka ba mu lokutan su, sun kai muna bayanai waɗanda mun ka amfana da su.
Sosai.
Wato maudu'in mu na gaba kafin mu je tarihin Ado Ɗan Kore, a cikin tarihin dambe za mu taɓa kowane ɓangare, kudu, Gurmaɗa da Jamus. Kuma muna neman mutane waɗanda sun ka kalli dambe, cikakken dambe, saboda tambaya ce wadda za ka ganta kamar ƙarama dunkulla amma tana da faɗi. A tarihin 'yan damben duniya, kai ɗan Jamus ne. Wani ɗan dambe ne ya fi wa Jamus ɓanna a tarihin dambe?
Wai,
Wani ɗan dambe ne wanda Jamus ko yaushe in sun ka tuna da shi Ransu zai ɓaci. Sannan wannan ansa, dan Gurmaɗa yana iya bada wannan ansa in yana da shi. Bakude yana iya bada ansa in yana da shi. Sannan kai ɗan Jamus, Gurmaɗa su kuma wani ɗan dambe ne duniya ya musu ɓannar da ba a taɓa yi musu irin ta ba? Ɗan Jamus yana iya bada wannan ansa. Ɗan Gurmaɗa ma in ka san wanda ya muku wannan ɓanna, in dai ba za ka sa son rai ba, kai ma za ka iya kiran muka ba mu ansa. Haka Kudawa, wani Bakude ne, wani ɗan dambe ne yawa Kudawa ɓannar da ba a taɓa yi musu irin ta ba a tarihi? Kuma Kudawa kuna iya ba mu ansa in kun san wani ne ya muku wannan ɓanna. Kuma Jamus kuna iya ba mu labari in kuna da shi wanda yawa Kudawa ɓannar da ba a taɓa yi musu ba. To za mu ɗan yi a taƙaice sama-sama don saboda wannan ɗauraya ce muka zo mu yi.
Shi ne.
Saboda haka
Wai tun daga shago tambaya take ko kuma yaya?
A'a, ai an san lokacin da babu Jamus babu Gurmaɗa haɗe suke. Ko ba haka ba?
Na.
Mun san lokacin da sun karabu, kuma daga wannan lokaci ne za mu fara. Kudawa daga wannan lokacin su sunan su Kudawa. Jamusawa su ne sunan su Jamus. Sannan haka zalika Kudawa sunan su Kudawa. Saboda haka wani ɗan dambe ne yawa Jamus ɓannar da ba a taɓa yi musu irin ta ba?
To, gaskiya ne dai kawai zan faɗi abin da na sani.
To.
Kuma ba mutum ɗaya gaskiya zan faɗi ba.
Ta.
Dalili saboda ba zai iya faɗi mutum guda ba.
Ta.
Saboda in nace hakan kamar in na faro da yake in kace Jamus da Gurmaɗa. To.
Ai abin da muke sa rai ka ɗauko ɗan dambe daga Gurmaɗa.
Idan aka ce Gurmaɗa Ok, sai ya shigo a Jamus ɗin.
Ko ka ɗauko shi daga kudu, nan muke sa Yawwa, sai ya shigo.
Eh, to zan iya cewa Gurmaɗa wallahi, dai gaskiya Gurmaɗa. Don farko zan iya ɗauko ma Gundumi, don yana ganin ai farkon barkewa a cewa wayannan ma Jamus ne, wayannan Gurmaɗa ne. Misali lokacin su Gundumi ne.
Na'am.
To gaskiya Gundumi kamar ina kyauta da zaton gaskiya ban san wani wanda za ka kawo ka ce ya ma Jamus ɓanna irin Gundumi ba ma.
Kai Gundumi ka ɗauka ba
Eh, saboda kakkamanta Gundumi ne ya kai a lokacin sai da har kujerar Makka sai da aka aza ga wanda zai buge shi, kuma gaskiya ba wai ga Kudawa ne ba.
Na'am, Arewatawa ne.
Arewatawa ne sosai. A Garban ɗan Kincimi ya zo buge shi.
Na'am.
Amma kafin Garban ɗan Kincimi ya buge shi, shi ko ya buge ɗan Kincimi.
Bai taɓa kashe ɗan Kincimi.
Bai buge ɗan Kincimi ba. Eh, amma ɗan Kincimi shi ma bai buge shi ba.
Babu
Sannan kuma gaskiya daidai gwargwado wasu manyan 'yan dambe duk da muke takama da sunan Arewa. Ina kan babu wanda Gundumi bai buge ba lokacin.
To bari mu ɗan yi sharhi akan waɗanda ya kasa ɗin sama-sama. Ya kashe Abu Jirgi.
Sosai.
Ya kashe Mai Yuka Bahago.
To.
Ya kashe Lumu Tambuwal.
Na'am.
Ya kashe Arnen Balli.
Na'am.
Ya kashe ga ɗan damben nan na ɓangaren Gohe ɗan Gohe Nasarawa.
To.
Ya kashe Ada na Jan Ruwa.
Na Jan Ruwa, To.
Ya kashe Kasu kanin Ada. Ko ba haka ba, don ana lisawa su cikin Arewatawa wani lokaci. Ya kashe Kasu kanin Ada.
Sosai.
Eh, duk waɗannan
Kasu koko ya kashe su Kwazuwa Babe.
Ya kashe Kwazuwa Babe.
Sosai.
Inna lillahi. Ya kashe Hassan nake ku. Ya kashe Hassan nake ku.
Shi yasa na gaya ma in ana magana Jamus.
Eh, ya kashe Hassan nake Wannan gaskiya ne.
To wallahi shi ya shigo shi. Shi ne gaskiya.
Eh, ya kashe Hassan.
Dun yanzu kayan ka Ya buge daga
Ya kashe Mamman Raba Gardama. Ya kashe Mamman Mahaukaci dan Taki.
To ka gani.
Ya kashe Umaru Yunwa Dambe.
Shi yasa nake gaya ma in dai za a ce ne. To gaskiya Gundumi.
To ka san ma abin da ake cewa ya kashe Kasu, ya kashe Ada.
Ada, sosai.
Ya kashe Kwazo, ya kashe Abi.
To.
Eh, Basabce ka halaka shi, sanin gidansu ka halaka shi.
To,
Kaga abin da ya kamihi ya kashe Basabce, ya kashe sanin
Kamar ma baka san yau su Lumu Tambol ciki bane.
Ya kashe Lumu Tambola, yana wanda ya kashe Lumu Tambola. To saboda haka kun ji ra'ayin Shamsu. A
Daga ƙasa ƙasa kuma. Daga ƙasa ƙasa ɗin nan ni da sani na. Tsakanin da Allah zan ce Bahagon Dutsen Mari.
Wato 'yan Gurmaɗa ne sun kai wa Jamus
Eh, gaskiya.
Ina za ka sa Jafaru Kura?
To. Na'am. Jafaru na ciki gaskiya. Don kamar babu wanda Jafaru ya bari tun daga Mamman, Bala Yaro, Alin Mara. A inda ɓanna cewar ta amsa sunan ta ɓanna. Kuma kan mutane su ga laihina na manyan 'yan dambe.
Eh,
'Yan damben da suka amsa sunan su 'yan dambe. 'Yan damben da suka amsa sunan su 'yan dambe lalle ya buge wanda aka kira bugewa. Jafaru ne. Amma tsakanin da Allah 'yan ta ƙarƙashin ƙasa za a zo a ƙirga 'yan Jamus ɗin da an ka bige. Wallahi Bahagon Dutsen ma da bisa gaskiya ya yi Jafaru buge 'yan Jamus.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na 'yan mazan jiya na wannan lokaci. To, akan wannan maudu'i da muka ɗauko, jama'a, da Allah a yi zurfin tunani, a yi dogon bincike kafin mutum ya taho wurin ba da ansa, saboda za ku ga amsa kamar tambaya ce wadda za ka ba da ansa ta cikin minti 3 ko 4 ko 5 ka wuce.
Wallahi sai an yi nazari.
To gaskiya tana buƙatar kai nazari. Kudawa, ku yi nazari, sannan ƙofa buɗe take. Amma mai yawanci wayanda za su kira daga nesa ko wani abu makamancin haka, ku taimaka ku ɗauki nauyin shirin ku da kanku.
Gaskiya. Saboda gaskiya wannan maudu'i ba ƙaramin ne ba.
ba ƙaramin Maudu'i ba ne, kuma muna son mutane su san cewa a kansu ya waye akan irin ɓannar da kowane ɓangare yawa wani. Saboda zaka ji an ci gurma da suna cewa mu addambe, mu mun ka gadi dambe. Saboda haka dambe ya zamo mana tilas. Su kuma Jamus sai ka ci sun ce su addambe.
Sosai.
Su sun ka ƙirƙiri dambe, su sun ka gaje shi.
Sosai.
Su kuma Kudawa sun ka ce sai su ce su ke bugun Gurmaɗa kuma su bugi Jamus.
Jamus sosai.
Tun lokacin da suna haɗe suke raba musu aiki.
Eh, sosai tabbas.
To jama'a, ɓangaren nan guda uku, babu son rai, babu cin zarafi. Ku je ku yi nazari sai ku kira mu. A madadin waɗanda suka taimaka yau, masu ɗaukan mu kusan guda uku ne. Akwai Gidanmu Arewa tare da Hamisu A. Sharif Kano.
Daga gaskiya.
Akwai kuma 'Yan Mazan Jiya TV da Jaruman Dambe tare da Zurƙarnaini Shehu Kajiji. Nan kuma akwai Al'amin Sakkwato TV, wanda mai ɗaukan mu hoto dai wannan lokaci shine Buhari Shehu Kajiji. Kuna iya duka ku tari wannan tashoshi don ganin waɗannan shirye-shirye namu masu ƙayatarwa waɗanda za su zo.